Jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anti Munirat kamar da kuka sani. Yau na zo in yi bayani akan cin sharholiya. Yeah, za ku ɗauka kamar koyar da kalmar yake haka yake. Well, kafin nan mu je cikin wannan ci ɗin, ina so ku gayyato friends ɗinku, ku gaya musu akan cewa muna kan YouTube channel mai suna Munirat Abdulsalam TV. Su yi ƙoƙari su danna like da subscribe. Kar ku manta kuma muna da products kamar su zumbur shaka mike bum bum, ka sha buran kai mike ragab. Ba amfanin kai kana namiji ba za ka ci matan ka yadda ya kamata ba. Amma kafin mu shiga cikin cin sharholiya, ina son gaya muku akan cewa ba ma kan WhatsApp. Yes, ba na kan WhatsApp kwana biyu ɗin nan. Yawancin ku na san sun ji abin da ya faru. Ina so for now ku ci akan cewa Allah ya kyauta, kun shiru. Zan zo ba ku labarin abin da ya faru akan 09017832567 4. Ehe, ku kira wannan number waya, amma in kira iskanci ne da shirme, Anti Munira tana daidai da suliyan kwan dan iska, kun san da haka ko ba haka ba? Ku matan mun kara canza salon humura. Humura ya ci uban nada, humura ya ci uban nada. Wanda suka fara sayan wannan na ga suna sayan shi akan sari. Wannan humuran ina da confident ba garin da ba za a iya kai shi ba a duniya, and then it will survive the test of time. Me nake nufi da cin sharholiya? Da kun ci akan cewa bani da kunya, kaza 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 kaza, kunya yana ɗaya daga cikin imani. Gaskiya ne. Haka ma cin gindi. Cin gindi ta hanyar halal tsakanin mata da miji yana kara imani, yana kara ibada, yana kara kuma sanin ya kamata, sannan yana kara darajanka a idon duniya. Sabida haka shi ma cin gindi ai akan da zaka je kai fada da arna, ai kashe arna kake yi, ko ba haka ba? So sabida haka na yadda ku kira ni mara kunyan, kun daɗe ba ku kira ni mara kunya ba. Amma yanzu mu yi bayani akan cin sharholiya. Sharholiya ita ce mace wanda ta iya hole kafafuwanta ma mijinta ya ci gindi yadda ya kamata. Malam, ba kya ba wa miji gindi. Kwana biyu daga na yi shiru shikenan sai ku zama yan iska ku mata. Mazan nan ka ga muku akan cewa su ba su abin da suke yi ba ne. Eh? Koko, ke kina ga kamar za ki samu duka abin da kike buƙata, ki ce ya baki kuɗi, ya miki kaza, miki kaza, ba ki ware kafan ki ba. Kun ga ku matan ware kafa kala biyu ne. Akwai wanda za ta dan ware kafan haka. Za ta matse nan, ku ga za ta matse nan sai ta ware kafan haka haka. To kin matse daidai inda buran yake shiga, ba kafa ba ne ake matsewa. In aka ce a matse ji, ba wai ko ana nufin zaki in an yawancin ku ba ku iya ji. Kin ga durin kin nan zaki buɗe shi da kyau da kyau ne so that mijinki zai samu ya shiga, ya shiga, ya kara shiga, sannan ya shiga ul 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 ul, up and down ne, sama ya kasa, ya talungu na ya talungu can, ya shiga na ya shiga can, ya samu ya ji daɗin ki. In kina so ki aje shi. Ban taɓa ganin mace ta aje, in ka ji maza suna hira za su ce kan cewa kirkin mata na ne ya sa wallahi tallahi nake son ta, tana da kirki. Amma ya fara magana kamar ta iya girki, to abin da yake nufi shine ta iya cin gindi, amma ba zai fito ya faɗa ba, kuma na gane wannan. So macen da ta iya cin gindi ita ce ake kira matan soyayya. Macen da ta iya buɗe kafafuwan nan, ji ta ko ina za ki kunya, amma in ya zo ta wajen kwanciya dole ki buɗe gindinki mana. Me yasa kuke disgracing ina? Me yasa kuke ba da ni a wurin mazajen ku? Me yasa kuka mai da ni abin dariya idon mazajen ku? Har su kira su ce akan cewa Munira mata na ta ɗau abin da kika faɗa amma kuma bai aiki ba. Me amfanin ɗin kenan? Ana kan kira na yar iska ɗin, sannan ku matan ba za ku buɗe wa mazajen ku duri su ciyar da ya kamata ba. Bari in gaya miki wani abu, in ma faɗa ake yi tsakanin ke da mijinki, ba abin da ya haɗa durinki da wannan faɗan. In kin ji durinki yana ɗoin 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 ɗoin, tashi a hankali da tsakiyar dare, ki je kawai maki tattara 'ya'yan buran shi kawai ki fara sha. Ko da ce ana faɗa, faɗan ai tsakanin ke da shi ne, ba tsakanin wa'ancan bura da duri ba ne, ko ba haka ba? So ki je ki sami mijinki yanzu yanzu nan ki bashi haƙuri. Ta yadda ake ki bashi haƙuri kuwa shine ki fara lashe mishi kan bura. Ban taɓa ganin namijin da baya so a lashe mishi buran shi ba, karya ne. Billahi lazi. Ban taɓa gani ba sai namijin da kuma yake tare da useless mata. Na faɗa. Akwai matan da They are so useless da za su canja ra'ayin mijinsu ba tare da ya san da cewa ta canja mai ra'ayi ba. Saboda sun zauna shekara da shekaru ba ta sha mishi bura. So saboda haka zai ɗauka kamar ba wani abu ba ne don ba a sha buran shi ba. In yarinya ta suna shan buran shi, sai ta samani kamar irin ita yar iska ne. Saboda matar shi ta riga da ta yi grooming din shi, kamar yadda ku maza kuke grooming na mata, haka akwai matan da suke grooming na maza. Let's be honest here, let's be realistic. Akwai matan da suke grooming na maza into becoming abin da suke so, because in namiji shi ya iya duka da su wawa irin waɗannan wawanci ɗin nan, ita mace ta iya emotional blackmail. Ko ba ku san da haka ba? Mace ba ta so ta yi abubuwan da ya kamata, requirement na cin gindi ɗin nan pleasure ne, cin gindi pleasure ne. Ba abin da ya kai shi daɗi a duniya. Just like in ka haifi ɗa, ba abin da zaka so kamar ɗanka. It's the same thing da cin gindi, and that is why I find it disturbing a ce akan cewa kar a yi magana akai. Sex education is very very important a society ɗinmu. Yana da kyau ki zama ke mai kunya. Kunya abu ne mai kyau, yana da kyau. Ba ko da duk inda kika zauna zaki ta zuba kamar mahaukaciya ba, no. Amma kuma yana da kyau in ya zo wurin cin mijinki, ki buɗe mai kafa, ki bashi gindi yadda ya kamata. Ya ci gindin na, ya ci gindin na, ya ci. In ya ce zai ci so shida ne a dare, ba zai wurin baya yankewa. Wurin baya fata ne, amma fata ne mai kyau, elastic fata ne wanda in za a ci shi so biyar, so shida, so 10, zai ci gaba da zama yadda yake. Kuma zan na sha gaya muku akan cewa ba wani bambancin duri babba ko duri ƙarami. Kai buranka ƙarami ne in kana ga kamar duri ramin din yayi girma. Gaskiyar magana kenan. Sai kuma in dama kai kana da matsala a rayuwarka, ka fi son yara kanana. Su kuma yara kanana, duk wanda yake so wai shi sai dai yarinya karama ne yake so ya kwanta, wanda zai bata wahala, bata san abin da take ba, kana da rashin lafiya, rashin ciwon ƙwaƙwalwa wanda ake kira pedophilia. Bari in gaya muku gaskiya, kuma a society ɗinmu mutane da yawa suna da shi ba tare da sun san da cewa suna da shi ba. In dai za ka kalli yarinya wanda ba za ta iya ta juya akan gado, ta baka gindi, ta juya maka kwankwaso, ta baka nonuwa, ta ɗauki hannuwanka ta fuka akan nonuwan ta, ta kukur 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 kukur, ta baka cukui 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 cukui, ci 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 mai gida, ba za ta iya ta yi ba. You got a problem, man. You got a problem. You have 99 problem by in one of them. Ka gane abin da nake nufi? So try as much as you can ka zama namiji wanda kai ma za ka biya bukatan iyalinka. Number one abin da mace take so shine kuɗi. Ka zama kai you're very generous da iyalinka, ya zama kai baka da yawan faɗa, ka zama abokin hiranka. Mu mata mu wawaye ne, sai ta ɗauki gulman gidan kawarta ta zo ta baka labarin ɗin gabaki ɗaya, in dai kana bata kuɗi kuma kana bata wannan bura yadda ya kamata. Abu guda biyun nan ne kawai za ka ba mace ku zauna lafiya. Any other thing, ba abin da za ka yi matanka ka burge tun da ya fi wannan. Anyway, ku jona ni a part 2, zan breaking muku down yadda za ku ci gindin ɗin. Kun gane abin da ke nufi?